Annabin Allah kuma basaraken da ya mulki duniya.
وحشر لسليمان جنوده من الجن.
Da mutane da aljanu duk suka kasance ƙarƙashin mulkinsa. Allah ya hore mai ikon fahimta da magana da wasu halittu, ciki har da tururuwa da tsuntsaye. Kisar Annabi Suleiman, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Bidiyo na shida a hikayoyin Musulunci. Allah ya hore mai ikon sarrafa iska. Ga tawagar annabin Allah, sojoji iya ido, rundunar aljanu ita ma tana biye, da kuma dandazon tsuntsaye, su ma sun baza fuka-fukansu sun yi ma rundunar inuwa. Aya ta 18 a cikin Suratul Naml ta bayyana.
أتوا على واد النمل قالت
A lokacin da rundunar ta tunkaro kwarin tururuwa, wata ɗaya daga cikin su ta shela ta ce, "Ya ku tururuwai,
يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم
ku shige gidajenku, kada Suleimanu ya zo ya tattake ku alhalin bai sani ba." Shi ko da ya ji haka sai ya dariya, ya godiya ga Allah. A juz'i na 15 littafin Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari na babban malami Badaruddin Al-Aini, da yake yin sharhin wani hadisi game da tururuwa, ya bada labari ya ce an ruwaito cewa Annabi Suleiman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ga wata tururuwa ta jawo alkama. Sai ya tambaye ta, "Me ke isan ki na abincin shekara guda?" Sai ta ce mai alkama biyu. Sai ce a sa ta a wani kwalba, a sa mata alkama guda biyu. Sai bayan shekara ɗaya sai aka zo aka buɗe, sai aka ganta da alkama guda ɗaya. Sai tambaye ta, "Bakin ce alkama guda biyu kike iya cinyewa ba?" Sai ta ce ai lokacin da take da yanci tana cinye guda biyu a shekara, yanzu kuma ta ji tsoron kada Allah ya sa Annabi Suleiman ya manta da ita, sai ta cinye guda ɗaya, ta aje guda ɗayan ko da za a mance da ita ta ci a shekara mai zuwa. Qur'ani da ya tabbatar mana Annabi Suleiman ya yi magana da tururuwa. Su kuma masu cin gyaran Qur'ani suka ce, to ta yaya za a yi tururuwa ta yi magana? A ranar 6 ga watan Fabrairun 2009, jaridan Birtaniya mai suna The Times ta wallafa sakamakon wani bincike da wasu Turawa suka yi, ciki har da Jeremy Thomas.
Small talk. Very small talk. Scientists have long studied how various creatures communicate: dolphins in the water, chimpanzees on land, birds in flight. But insects, could they possibly have anything to say? Well, when it comes to the tiny ant, it turns out the answer may be yes.
Na'urar ɗaukan sauti suka sa a ɗakin tururuwa, suka yi rikodin ɗin tsuwarsu, musamman kukan gimbiya da ta zaƙe a ciki. Sun lura ƙarar da take yi kan sa saura motsi mai kama da umarni. Bayan ɗan wani lokaci suka kunna tsuwar gimbiyan a cikin ramin, kawai sai suka ga tururuwan sun zabura da aikace-aikace irin na ɗazu daidai lokacin da gimbiyar ta yi tsuwa. Hakan ta sa suka fito da research ɗin suna ta murna. Tsarki ya tabbata ga Allah, ku sai yanzu kuka sani, mu mun san haka tun shekara 1400 da suka wuce. Akwai kuma masu cewa duk tasirin mulkin Annabi Suleiman ya tattara ne a zobensa, kuma wai da zobensa ne ya sami iko ya mallaki kowa, kuma wai bayan mutuwarsa an nemi zoben a rasa. Yanzu haka manya-manyan ƙungiyoyin asirin duniya suna nan suna artabu a kan shi, sun yi imani cewa duk wanda ya samo shi yana da ikon da zai mulki duniya. Ku yi searching "The Secret Behind the King Solomon's Ring". Suka ce a jikin zoben akwai hatimin tauraro mai wutsiya shida. Yau kuma hatimin ƙungiyar asirin da ke juya duniya na ɗauke da tauraro mai wutsiya shida. Ƙasar da ta sha alwashin mulkan duniya ita ma wutsiya shida. Me zai faru idan ta tabbata ChatGPT ma abin da ake zargi? Ɗayan labarin da ban baku ba, Abu Hurairah ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kharaja Suleiman alaihi salam yastasqa. Annabi Suleiman, Allah ya ƙara masa yadda, ya fita roƙon ruwa. A lokacin fari aka yi, sai ga wata tururuwa tana kwance akan bayanta, ta ɗaga hannaye da ƙafafu, tana roƙon Allah, "Ya Allah, ka shayar da mu, mu halittu ne daga cikin bayinka." Sai Annabi Suleiman ya ce, "Mu koma, an riga an shayar da ku," saboda addu'an ɗaya daga cikin halittun Allah. Ma'ana ba iya mutane ba, har dabbobi in suka roƙi Allah na ansa. Kuma tururuwa da kuke gani tana da abin ban al'ajabi. Akwai wani labari da aka taɓa bamu muna yara, aka ce an taɓa yin wani kamfar amfani, wato fari kenan, da aka rasa abinci, yunwa ta yunwa, ƙasa ta rikice. Ramin tururuwa ake zuwa a haƙa, sai a ga abinci tiya 10, tiya 20, har buhu. Wannan ɗaiɗai ɗin da kuke gani suna ɗauka suna kaiwa, tarawa suke yi. Haka suka yi rumbu, haka mutane suka dingi ɗaukowa, ana samu ana rage ta da shi. Duniya ta ɗauka akwai wani ɓoyayyen iko da ya ba Annabi Suleiman tasiri wurin mulkan duniya, amma mu Musulunci ya fayyace mana komai. A Bakara aya ta 102, Allah madaukakin sarki ya ce mana wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Suna biye marudin shaidanu akan labarin mulkin Annabi Suleiman. Wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafirta ba, bi ma'ana bai yi sihiri ba. Walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Waɗannan shaidanun su ne suka kafirce kuma suke koya mutane sihiri. An yada zango kuma ba ga tsuntsun alhuda-huda ba, ina ya je?
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Masu tambaya, aka yi kabarin Nana Bilkisu mai gadon zinare zo Najeriya?
Amsar ku na bidiyo na gaba. Kar ku mance ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment. Sannan ku sa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗaura bidiyon. Kar ku manta ku ci gaba da tura wannan saƙon domin waɗansu su ji, su ma su ilmanta, mu samu ladan tare.